Cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa an saki dubban fursunoni don rage cunkoso a gidan yarin Najeriya. Kotu ta ɗaure sojan Amurka na bogi a Kaduna. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa za ku ji cewa Hezbollah ta ɗauki nauyin kai wani hari kan Isra'ila. A ɓangaren labarin wasanni kuwa Mendy na neman Man City ta biya shi miliyoyin kuɗi. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya ce gwamnati ta amince da sakin fursunoni 4,068 daga cikin 80,804 da ke cikin gidajen yari, wato gidajen gyara hali 253 a faɗin ƙasar, waɗanda ake tsare da su a gidajen yari saboda sun kasa biyan tara. Kakakin ma'aikatar Ajibola Afonja ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa fursunonin waɗanda tararsu ba su wuce naira miliyan 1 ba ne kawai aka zaɓa don cin moriyar sakin da aka yi. Wato matakin dai ya kasance wani yunkuri ne na shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ganin an kawar da cunkoson gidajen yari a Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce gidajen yarin Najeriya na da cunkoson jama'a na kashi 1,047 a maimakon 100, kuma waɗanda ake tsare da su na iya jiran shekaru da dama kafin su samu damar bayyana a kotun. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC ta ce kotu ta yankewa wani matashi hukuncin zaman gidan yari na shekara 2 kan samun shi da laifin yi wa rundunar sojin Amurka sojan gona. Mai shari'ar Doris Koba na babbar kotun Kaduna ne ya yanke masa hukuncin bayan wanda ake zargin ya amsa laifinsa guda ɗaya da ake zarginsa da aikatawa. Bayan yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekara 2, mai shari'a Kobo ya bashi zaɓin biyan taron naira 150,000, sannan alkalin ya bayar da umarnin ƙwace wayar cash wato Samsung Galaxy A02 wanda ya yi amfani da ita domin aikata laifin. Reshen hukumar EFCC na Kaduna ne ya shigar da Jesse Joshua Cash kara a gaban kotun bayan an kama shi a yankin Karji na jihar a kan zargin damfara. Hukumar ta ce Jason na amfani da sunan wani sojan Amurka Devin Smart domin damfarar jama'a. Hukumar 'yan sanda ta fitar da sanarwar cewa mako guda ya rage kafin ta rufe shafin ɗaukar sababbin 'yan sanda a faɗin Najeriya. Rahotannin sun bayyana cewa shafin ya samu masu neman aikin kimanin mutum 547,774 a matsayin masu neman aikin ɗan sanda a rundunar 'yan sandan Najeriya. Gabanin rufe shafin a ranar Lahadi mai zuwa 26 ga watan Nuwamban shekarar 2023, wanda zai cika makonni 6 na wa'adin da hukumar ta sanya. An buɗe shafin a ranar 15 ga watan Oktoba shekarar 2023, makonni 5 da suka gabata. Tsohon Sfetan ya ce hukumar za ta yi iya bakin ƙoƙarinta don ganin ɗaukar ma'aikatan an yi bisa ƙa'idojin da aka ayyana tare da duba cancanta da kuma adalci a yayin gudanar da aikin, kamar yadda sanarwar kakakin rundunar na ƙasa Ikechukwu Ani ya bayyana haka a wata sanarwar da ya fitar ranar Lahadi 19 ga watan Nuwamban shekarar 2023 da muke ciki.
Wata kotu da ke zamanta a Jos ta yankewa wani ɗan kasuwa mai suna Bashiru Aliyu ɗan shekara 28 zaman gidan gyara hali na tsawon watanni 9 bayan ta same shi da laifin satar sinadarin ɗanɗano katon biyu wanda kuɗinsu ya kai kimanin naira 98,500. Mai shari'a Shawomi Bokkos ce ta yanke masa hukuncin na bayyana na bayan ya amsa laifinsa, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ya rawaito. Mai shari'a Bokkos ta bashi zaɓin ya biya kuɗin tara naira 20,000 sannan kuma da naira 120,000 ga wanda ya yi wa satar a matsayin kuɗin dameji. Sifetan 'yan sandan yankin Ibrahim Gowat ya shaidawa manema labarai cewa wanda aka yi wa satar mai suna Moses Abo shine ya shigar da ƙarar tun ranar 4 ga watan Agustan wannan shekara a ofishin 'yan sandan da ke Railway. An rawaito cewa wanda aka kama ya labartawa manema labarai cewa shi da abokinsa da ya gudu ne suka fasa shagon da ke kasuwa suka yi satan. Fitacciyar jaruma a Kannywood Aisha Humaira ta yi alkawarin biya wa marigayi darakta Aminu S. Bono duk bashin da ake bin sa. A ranar Litinin Bono, wanda jarumi ne kuma darakta a masana'antar, ya rasu. Rahotanni sun ce Bono ya dawo daga aiki ya ce baya jin daɗi. Jim kaɗan bayan hakan kuma rai ya yi halinsa. Jarumar ta bayyana hakan ne a wani bidiyo mai tsawon minti 3 da daƙiƙa 55 wanda ta wallafa a shafinta na sada zumunta a ranar Litinin tana zubar da hawaye. Bisa tsarin shari'ar Musulunci ana so a biya wa duk wani mamaci bashin da ake bin sa kafin a birne shi. Ana samun karuwar buƙatar shinkafa a Najeriya ta yanda wacce ake nomawa a ƙasar ba ta isan al'ummarta, a cewar wani sabon rahoto. Rahoton wanda wata cibiya mai bincike da tattara bayanai akan nau'o'in abinci a Afirka AFEX ta fitar a ranar Lahadi, ta ce karuwar buƙatar shinkafar ya jawo ana samun gibi a samar da shinkafa na kusan metric tan miliyan 2 a duk shekara. Shinkafa ita ce abincin da aka fi ci a Najeriya, inda a shekarun da suka gabata ake shigar da mafi yawan shinkafar da ake ci a ƙasar daga wasu ƙasashe musamman Thailand da India. Sai dai a shekarar 2016 ne gwamnatin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ta hana shigar da shinkafa cikin ƙasar da nufin inganta fannin noma da baiwa manoman ƙasar damar samar da shinkafar da za a dinga yin amfani da shi maimakon shigo da shi daga ƙasashen waje. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta ɗauki nauyin wani harin da aka kai kan wasu gidajen da sojojin Isra'ila ke zama a Metula da ke arewacin Isra'ila. Hezbollah ta bayyana cewa ta kai wannan harin ne domin ramuwar gayya kan gidajen kan iyaka da Isra'ila ta kai wa hari a kudancin Lebanon. 'Yan kwanakin baya kaɗan Hezbollah ta ƙara yawan hare-haren da take kaiwa kan sojojin Isra'ila a kan iyaka, inda take kai hare-hare kusan 10 a rana. A wani labari na daban kuwa, akalla Falasɗinawa 20 Isra'ila ta ƙara kashewa a hare-haren da ta kai gidaje biyu a sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat da ke tsakiyar Gaza, kamar yadda ma'aikatar harkokin cikin gida ta Gaza ta bayyana. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare kan gidaje da asibitoci a Gaza. Zuwa yanzu akalla mutum 13,000 Isra'ila ta kashe, waɗanda akasarinsu yara ne da ƙananan yara da mata. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, Benjamin Mendy zai kai tsohuwar ƙungiyar Manchester City ƙara domin a biya shi miliyoyin kuɗi bayan ta daina biyansa albashi. Ɗan ƙwallon tawagar Faransa mai shekara 29 ya bar Etihad ne a ƙarshen kakar da kwantiraginsa ya ƙare. Kafin fara wasannin bana, an wanke shi da soso da sabulu kan zargin fyaɗe da tuhume-tuhumen da suka shafi wato fyaɗen da aka yi masa. An ce City ta daina biyan Mendy albashi tun daga Satumban shekarar 2021 bayan da aka tuhume shi sannan aka tsare shi. Sai dai City bata ce komai ba bayan da BBC ta tuntuɓe ta a kan lamarin. To.
Wannan rahotanni na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen labaranmu na yau, amma kafin in salama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman abokanan aiki da suka sada ni da ku, sai kuma shi wanda ya rubuto mana labaran, Bashir Musa, ne Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ƙara sayi ni lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.